1444 bayan hijira, daidai da 14 ga watan Yulin 2023. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Shugaban kasa Bola Tinubu a halin yanzu yana ganawa da shugaban da tsohon gwamnan jihar Lagos Akinwumi Ambode a fadar shugaban kasa da ke Abuja. Wannan ganawar na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar ya haɗu da Ambode a wata liyafa da gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya shirya masa a ranar 29 ga watan Yunin bana. Dawowar Ambode cikin harkokin siyasar jihar Lagos ya biyo bayan ziyarar da Sanwo-Olu ya kai masa domin taya shi murnar cika shekaru 60 a duniya. An bayyana cewa shugaba Tinubu yana duba yiwuwar baiwa Ambode minista, wanda wannan taron zai zama na tsayar da matsaya akan batun. Har ila yau, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai bayar gida Najeriya zuwa birnin Nairobi ƙasar Kenya a gobe domin halartar taron tsakiyar shekara karo na biyar na Ƙungiyar Tarayyar Afirka. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Dele Alake a wata sanarwa a yau ya ce shugaba Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS zai haɗu da sauran shugabannin ƙasashen Afirka da sauran manyan baƙi a taron wanda za a gudanar ranar 16 ga wannan watan. Ya ce shugaban ƙasar zai gabatar da rahoto akan matsayin da haɗin kan ƙasashen ECOWAS, wanda zai ƙara ƙarfafa haɗin kai a ɓangarorin kasuwanci, 'yancin zirga-zirga tsakanin jama'a, saka hannun jari, bunƙasa harkokin ci gaban al'umma, zaman lafiya da kuma tsaro. Shugaba Tinubu, wanda zai samu jagorancin manyan jami'an gwamnati, ana sa ran zai dawo gida Najeriya bayan kammala taron. Uwar gidan shugaban kasa Oluremi Tinubu ta gana da matan gwamnoni 36 na ƙasar nan domin yi musu bayani akan shirinta da ta kirkira na Renewed Hope. Taron, wanda aka gudanar da shi yau a ofishinta, mai ɗakin shugaban ƙasar ta taya matan gwamnonin murnar kammala zaɓen wannan shekarar cikin nasara wanda ya baiwa mazajensu samun nasara, kuma tare kuma da tuna musu cewar lokaci yayi da za su cika alƙawuran da suka ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ta kuma nemi goyon bayan matan gwamnonin domin samar da hanya mai ɓullewa ga al'ummar ƙasar nan. Sanata Oluremi ta tabbatar musu da cewa shirin Renewed Hope ba zai shafi shirye-shiryen da suke yi nasu na kansu a jihohinsu ba, kawai dai goyon bayansu ake nema domin samun nasarar shirin. Tsohon gwamnatin Kano da ta sauka kwanan nan ta bayyana cewar gwamnatin jam'iyyar NNPP ya kamata ta yi duba akan kudurin tsare-tsaren su akan ilimi kyauta kafin su soki tsarin. Idan za a iya tunawa, kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Haruna Doguwa ya bayyana shirin ilimi kyauta kuma dole da gwamnatin da ta gabata ta yi da cewa yana cike da kurakurai. Doguwa ya bayar da misali na ziyarar da ya kai GGASS Tumfafi da ke karamar hukumar Dawakin Tofa, inda ɗalibai suka yi yawa a cikin aji kuma a ƙasa suke zaune. Daga cikin ajujuwa 16, guda tara ba su da ababen zama, yayin da sauran abin zaman kalilan ne. Wannan mayar da martanin ya fito ne daga bakin tsohon kwamishinan ilimin jihar Kano Muhammad Sunusi Kiru, inda ya ce zargin da wannan gwamnatin take yi abin mamaki ne. Matafiya da ke shirin barin ƙasar nan za su iya samun shaidar yin allurar corona ƙasa da awa guda kafin su hau jirgi ba tare da an musu allurar ba. Almundahanar da ake gudanarwa yayin bayar da shaidar rigakafin corona yana ƙara ƙaruwa a faɗin ƙasar nan, kuma ma'aikatan lafiya da dama sun samu kuɗi daga wannan mugun kasuwanci da yake haɓaka cikin sauri. Wannan dai shine maudu'in da za mu mai da hankali a kai a rahotonmu na wannan makon, inda masana suka bayyana cewa wannan al'amarin ba kawai bata sunan ƙasar nan yake yi ba, har ma da zama barazana ga harkokin lafiya a faɗin duniya. Wakilinmu Kolawole Omoni ya haɗa mana rahoton wanda Kamaluddin Muhammad ya fassara.
Tsayar da ranar sauraron karar da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya shigar na buƙatar a dakatar da binciken faifan dala wanda aka shirya za a yi a ranar 21 ga wannan watan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a AM Liman na babbar kotun tarayya da ke nan a Kano. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano a baya ta gayyaci Ganduje domin ya zo ya yi bayani akan faifan bidiyon wanda ya nuna shi yana karɓar cin hancin daloli daga gun wani ɗan kwangila. A martaninsu, lauyoyin Ganduje sun shigar da ƙarar neman kare haƙƙinsa na ɗan adam wanda ya haɗa da bashi damar kare kansa, sirranta al'amuran rayuwarsa da kuma damar mallakar kadarori. A 7 ga wannan watan ne kotun ta bayar da wani umarnin wucin gadi da ke dakatar da hukumar karɓar ƙorafe da sauran waɗanda abin ya shafa daga cin zarafi ko sammacin gwamnan har sai an saurari ƙarar tare da yanke hukunci tukunna. A wani labarin kuma, wani hukunci na kwanan nan ya yi watsi da hukuncin da aka yanke na hana a tsare tare da riƙe da kuma tuhumar dakataccen gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele da hukumar tsaro ta farin kaya DSS ke yi. Hukuncin ya zo ne kwana guda bayan da babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ba da umarnin sakin Emefiele daga hannun hukumar DSS. Mai shari'a Bello Kawu ne shine ya yi wannan martanin ga wata ƙara ga da Emefiele ya shigar. A hukuncin nasa, mai shari'a Kawu ya bayyana tsarewa da riƙewa tare kuma da tuhumar Emefiele a matsayin abin da ya saba wa doka, sannan kuma ya dakatar da wani izini da DSS ta samu na tsare Emefiele. Har ila yau, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da karar da aka shigar a kan tsohon gwamnan jihar Imo, Sanata Rochas Okorocha, da hukumar yaƙi da masu yi wa arzikin ƙasa ta annati ta shigar, inda ta bayyana zargin hukumar na almundahana da kuma amfani da ofishinsa wajen gudanar da abubuwan da basu kamata ba da cewar cin zarafin shari'a ne. Mai shari'a Yusuf Halilu a yau ya kare hukuncin nasa akan cewar hukumar EFCC ta shigar da irin wannan karar akan tsohon gwamnan a wata babbar kotun tarayya a watan Disambar bara, inda tsohon gwamnan ya yi nasara a kanta. Hukumar EFCC a watan Mayun bara ta shiga gidan tsohon gwamnan da ke Maitama Abuja tare da kama shi, inda take zargin shi da kyan ansa gayyatar da aka yi masa bayan ya karya dokokin belin da hukumar ta bashi. Amma Okorocha, wanda ya nemi takarar shugaban kasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC a lokacin, ya zargi hukumar da tsare shi a gidansa ba bisa ka'ida ba. Wasu kungiyoyi masu zaman kansu a nan Kano sun bayyana aniyarsu na a kawo ƙarshen asarar da manoman kayan gwari ke samu ta hanyar koyar da manoma da ke faɗin jihar nan. Shugaban ƙungiyar Hoti Najeriya, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da za su koyar da manoma, Abdullahi Umar, ya bayyana hakan ne a yayin wata ganawa akan ci gaban da suka samu bayan yin aiki da manoman jihar Kano na tsawon shekaru 2. Ya kara da cewa ƙungiyar haɗin gwiwa da cibiyar inganta samar da takin zamani ta ƙasa da ƙasa da dai sauransu sun jaddada cewar za su ci gaba da baiwa manoma kayan gwari goyon baya ta hanyar samar da dabarun noma na zamani. A jiya ne aka harbe wani yaro ɗan shekara 2 mai suna Ivan Oharina har lahira a shagon mahaifiyarsa da ke jihar Delta, yayin da kaninsa, wanda shi ma aka harbe shi, yana karɓar magani a cibiyar kula da lafiya ta tarayya da ke Asaba. An haifi yaran ne a lokacin da jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa suka kai su mame a wani katafaren kamfanin har hada magunguna da ke Okpanam a ƙaramar hukumar Oshimili ta Arewa a jihar Delta. Kwamandan hukumar a jihar, Mr. John Tunde, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya dage cewa mutanensa ba su buɗe wa yaran wuta ba. A cewarsa, a yayin da jami'an 'yan sanda ke zagaye da wurin, wata mota ƙirar Camry da ta taho a guje yayin da aka harbi ɗaya daga cikin mutanensa a lokacin da yake ƙunƙurin, inda ya ƙara da cewa a ƙoƙarin da suka yi na lalata motar ne mutanen suka yi harbe-harbe. Kuna sauraron labaran daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM.
Daga ƙetare, babbar jam'iyyar adawa a Senegal ta sanar da Ousmane Sonko a matsayin wanda zai mata takarar shugaban ƙasa yayin babban zaɓen ƙasar na shekarar bara. Sanarwar da ke zuwa duk da rashin tabbas da ya da baibaye makomar siyasar ɗan takarar da ke fuskantar hukuncin ɗauri. A cikin wata sanarwa a jiya, jam'iyyar ta tabbatar da cewar an zaɓi Sonko a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PSFTE a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga Fabrairun 2024. Wakilai ne suka kada ƙuri'u a sassa 46 na ƙasar Senegal da kuma cikin 'yan ƙasashen waje, inda hukumar gudanarwar jam'iyyar ta tabbatar da sakamakon. Takarar ta Sonko dai tana ƙasa tana dabo, duba da hukuncin ɗaurin shekaru 2 da kotun ƙasar ta yanke masa a watan Yuni, wanda masana shari'a da shi kansa lauyan da ke kare ɗan takarar ke ganin zai iya rasa damar shiga takarar babban zaɓe na Senegal a shekara mai zuwa. Baya ga wancan hukuncin, Sonko na kuma fuskantar wa'adin ɗaurin talala na watanni 6 wanda kotu ta zartar masa tun a watan Mayu bayan samunsa da laifin ɓata suna ga shugaba mai ci Macky Sall. Daga sauran sassan duniya, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce shugaban dakarun 'yan tawayen Wagner ya ƙi karɓar tayin da aka yi wa mayakansa na su zama wani ɓangare na rundunar sojojin Rasha. Ya bayyana wa jaridar Kommersant cewa kwamandojin da dama sun ki amincewa da shirin zama ƙarƙashin jagorancin wani babban jami'in dakarun na Wagner bayan wata tattaunawa a birnin Moscow. An gudanar da tattaunawar kwanaki kaɗan bayan rashin nasarar harin da dakarun Wagner suka kai a ranakun 23 da 24 ga watan Yunin bana domin ƙalubalantar ikon Putin. A ƙarƙashin yarjejeniyar wacce bata jima ba, an bayyana wa dakarun cewar ko su shigo cikin rundunar sojojin Rasha ko kuma su koma ƙasar Belarus. Dakarun Wagner sun gudanar da faɗace-faɗace mafi muni tun bayan da Rasha ta kai harin farko zuwa ƙasar Ukraine a Fabrairun bara. Bankin Raya Ƙasa na Najeriya ya tabbatar da cewar an tara naira biliyan 23 da kaso 100 da za ta rabawa masu ƙananan sana'o'i zuwa shekarar 2028 akan kuɗin ruwa da bai gaza kaso 14.40 ba. A cewar bankin, za a amfani da shi ne wajen faɗaɗa ƙananan masana'antu na samar da kuɗaɗe ga domin cimma burinsu na kasuwanci. Manajan darekta na babban bankin Tony Okpanachi ya bayyana cewar wannan shi ne karo na farko da bankin ya samu a cikin gida tun bayan da ya fara tara kuɗaɗen. Gwamnatin jihar Kano ta sauke masu horaswa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars biyo bayan karewar wa'adin kwantiragin su tare da ƙungiyar. Bayanin hakan na kunshe cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun kakakin ƙungiyar Rilwani Idris Malikawa, wacce ta kara da cewa kwantiragin nasu ya kare ne bayan da aka kammala gasa mai daraja ta biyu a Najeriya ta NNL. Sanarwar ta kuma kara da cewa wannan matakin ya shafi 'yan wasan da kwantiragin su ya kare tare da ƙungiyar ƙwallon kafa, inda aka umarce su da su ci gaba da zama a gida har sai an neme su. Ta kara da cewa masu horaswar da ke da buƙatar sake neman mukami na da damar rubuta buƙatar hakan ga hukumar gudanarwar ƙungiyar. Har ila yau, an wanke tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City Benjamin Mendy ba daga zarge-zargen cin zarafi da aka shafe shekaru 3 ana yi a kansa. Dan wasan ya fashe da kuka a yau bayan da kwata kotu mai alkalai shida ta wanke shi tare da cewa bai aikata laifin da ake tuhumarsa a kansu ba. Da kotu ta dan wasan da laifin fyaɗe da cin zarafi, ko shakka babu zai fuskanci zaman kaso na shekaru masu yawa. Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar gobe idan Allah ya kai mu, Sabon Gari da ke Kano, Sokoto da Minna a jihar Niger za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 30 zuwa 35, yayin da Yolan jihar Adamawa zai kasance cikin yanayi na rana a bisa ma'aunin Celsius 34. Daga kudancin ƙasar nan, Asaba da ke jihar Delta, Ezimo a Enugu za su kasance cikin yanayi na ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius 29, yayin da Ikeja da ke jihar Lagos zai kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 30. Daga wajen Najeriya, Moroni Comoros da Lusaka a Zambia za su kasance cikin yanayi na gajimare a bisa ma'aunin Celsius 27 da kuma 18. A rana mai kamar ta yau, 14 ga watan Yuli na shekarar 2011, shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta gana da shugaba Goodluck Jonathan bayan tafiyar da ta yi a Angola a ranar da ta gabata ta haifar da cece kuce kan tayin sayar da jiragen sintiri. Merkel ta kasance tare da tsohon shugaban ƙasar inda suka tattauna batun makamashi da tsaro a Afirka. Wani jami'in tsaro na soji ya tarbi shugabar gwamnatin Jamus a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. A dai rana irin ta yau a shekarar 2013, shugaban ƙasar Sudan Umar al-Bashir ya zo Najeriya domin halartar taron ƙungiyar tarayyar Afirka kan cuta mai karya garkuwar jiki HIV, yayin da masu masaukin baki suka zaɓi yin watsi da sammacin kama shi da kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ta yi. Ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga muhimman kanun su. A cikin labaran kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu zai halarci taron tsakiyar shekara karo na biyar na tarayyar Afirka a birnin Nairobi. Kotu ta tsayar da ranar fara sauraron buƙatar Abdullahi Ganduje na dakatar da binciken bidiyon dala. Kotu ta umarci hukumar DSS da ta saki Emefiele. Daga ƙetare, shugaban Wagner ya ƙi amincewa da tayin shiga cikin rundunar sojojin ƙasar Rasha. Karin maganar mu ya yau ya cewa a rashin tayi akan bar arha. A rashin tayi akan bar arha shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa da ya tace labaran, sai Jamila Suyuji Adam da Khadija Nasir da suka tallafa da fassara. Bashir Sarki ya sada ni da kuni, Fatima Binta Muhammad nake cewa sai an jima idan Allah ya kai mu.